Ka dai, barka ka dai ya Maulana.
Sallama ma dukkanin yan uwa da suke bibiyan wannan shafi a daidai wannan lokaci.
Masha Allah, muna godiya, muna jin ka.
Da kuma Sarki Zaki da kake jagorantar wannan shiri.
Na'am, na'am ya Maulana.
A shirin ina duba wayana kawai sai na ga ana gabatar da shirin, ya ban dariya sosai. Dalili shine wato Hausa suna cewa abu mai sauƙi cire wando ta ka. Duk wanda ya duba da wannan matsala na tattaunawa game da batun mukabala, wato tun farko abu ne wanda yake a bayyane yake.
Na'am.
Wannan ya nuna wato wannan abun kunya ne wa duniyar wahabiyya baki ɗaya. Domin abin da ya sa shine malamin da za su ce wai zai kara ya tattauna a fagen ilimi amma bai iya karanta baki ya ja daidai ba. Kuma wannan iyakan mukabalan nan saƙon da ta yi nuni kawai shine sharaɗin nan Sheikh Shatima radiyallahu anhu babban malami ne wanda duniya ta shaida malami ne, wanda yana da littattafai akalla wanda ya rubuta na musulunci sama da kusan littafi 100. Daga ciki akwai manya-manyan littattafai wanda ya sharhi ma irin su Muktasar da makamantansu. Wannan banda abin da ya rubuta na intajat, banda in kuma an zo ga maganan waye shi kai asalin kansa da abin da ya ɗauka na ilimi, karatun da ya kawai na shekara 14 har yau Musa Yusuf in zai zauna zai koya na shekara 15. Zai shi koya na shekara 15. Tunda tun yana ƙananan shekaru bai kai 10 ba ya haddace Alƙur'ani, haddace ta kai ga an tabbatar. Shi ko Musa Yusuf har yau in yana kallon Alƙur'ani bai karanta ta daidai.
Shi Dr. Shatima kenan.
Banda ana magana sosai sosai.
Mm.
Ai abin da ya sa abun ban dariya
Yana bai kai shekara 10 bai sauke Alkur'ani.
ya haddace ba ana maganar sauka ba.
Ya haddace Alkur'ani.
Banda maganan kuma ana maganan kai ka san ko balarabi ne ka ji larabcinsa da aka san wake magana.
Mm.
Amma Musa Yusuf abin ban tausayi shine, ni abin da ke ban dariya shine ya san cewa shi ba malami ba ne. Ya san cewa ba da sa'ansa yake so ya magana ba. Iyakan abin da ke nuna wa duniya wanda suke da ilimi hatta ƴan uwansa sun san cewa neman suna ne kawai take jan shi. Shi dai ya san ba zai yadda ya zo a yi zama ba. To yaya zai iya nemi wani wajen da zai fake? Sai ya ce to shi ba zai yadda biya wannan karatun ba. Ni ko ina kyakkyawar san hala yanzu haka ana mai wasali, ana mai fassara. To illar ɗaya ce shi ne. Ya je ne ya tunkari teku da yasa. Dalili shi ne Dr.
Eh.
Shatima Almiskin abin da yan uwa da yawa ba sani ba. Ba fa wai malami ne na sa'o'in yara wanda suke da rawan kai ba, a'a. Tun zamanin su Jafar yake gwagwarmaya da su. In sun ji an ce gashi nan kaucewa suke a wajen. Ya tura su Sani Rijiyar Lemo, dukkaninsu sun gudu zama da shi, sun gudu ne ba wai maganan ba. Kamar yadda wasu suke cewa to ai ga Musa Yusuf ya zo, su ai Musa Yusuf ya zo, Musa Yusuf ya zo, ai Musa Yusuf da ya zo yana nuna cewa ma'ana ya fi malamansa ne ilimi, kamar yadda wasu suke cewa to ai gashi yanzu ya zo Muhammad Yusuf ya an kure shi, shi hala Musa Yusuf ya zo ya fi Muhammad Yusuf misali.
Eh,
To yana nufin cewa
Akramakallah, assalamu alaikum. Shek, ya haƙuri. Na fahimci abin da kake nufi, amma ya haƙuri da mu bashi malantai saboda kaga da Malali ya zo kuma da Dr. Shatima ya bashi Dr. Shatima yana kiran Shehu Shatima.
a kai haƙuri, abubuwan an karama kalla, ni ba ni san ba ni buƙatar ya ce malami, ni ma ba ya ce malami a gaban ka.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Na sani.
Kai haƙuri ka bar ni da ka bar ni karasa zance na, afuwan.
Ya haƙuri.
Ba zan lazamta wa baki na abin da ba zai yi ba.
Eh, na sani, na sani. Ya haƙuri. Na'am.
Afuwan, afuwan.
Mm.
Abin da nake nufi shine shi da ya zamto, shi da ya zo wajen da yake cewa zai zauna a tattauna da shi misali, wa'innan gazzan gazzan manyan su wanda su ne over top, wanda sun ke saman Izala gabaki ɗaya, sun san waye Sheikh Shatima, sun gudu. Dalilin wannan ita kanta wannan abun tambaya aka yi wa Sheikh Shatima, bai san sa ba, kwata kwata bai san sa ba, bai san waye shi ba, bai ji karatunsa ba. Duk wanda ya ga abin ya ji tambaya aka masa. Amma hikimar Ubangiji dan ya nuna wa shaddin wane ne yake son ya zama da shi, ya gabatar da karatu, shi kuma da ke ya iya bayani ya je ya ɗauka, ya je shafinsa kaza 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 kaza, sai ka tabbatar da istikhara. Sai ya ce a'a, waye ne yake tambaya? Aka ce masa malami ne a Izala. Sai ya ce to ya ɗauko shafin ya karanta.
Wannan na nan a karatunsa na farko din da ake yankewa din na nan, ya ce ya ɗauko shafin ya karanta, ya nuna cewa bai je makarantar Ibn Taymiyyah ba. Da ya shigo department of kaza, faculty of kaza, wanda shi ka saka a wannan shafin tun a nan karatun farko.
Na saka sharaɗin.
Ya ce amma da ya je ya ɗauko littafin ya karanta babi kaza, a nan zai ga yanda ake kallo din, yanda ake kaza, yanda ake kaza. Idan ya biya, to ku kawo min shi da gaggawa, ina neman shi. Tunda ya ce zai zuwa da ni, ya ɗauko shafin ya karanta, ku ɗauko shi da gaggawa ya zo. Mutumin da ya zo gaban, wato mu dai in ya tsaya gaban mu, kowa ya je da yake rawa da muryarsa. Ana maganan ya zo gaban mu ya ja baki, kowa ya ga yadda yake kin jansa. A nan shafin muka zo yana karanta Bismillahir Rahmanir Rahim a nan shafin.
To, na'am.
Bismillahir Rahmanir Rahim a nan shafin ya zo yana karanta cewa alhamdulillahi nasirus sunna.
Na'am, shai shai na shai ya kuri, kamar za mu sauka kan topic, ya kuri shek, ya kuri.
A nan shafin. Afwan, afwan sarki zaki, ai ba magana ya
Ya kuri, ya kuri. Na fahimce ka. Da mu saura kan maganar tattaunawa wannan, ya kuri.
To ai akan tattaunawar ne. Abin da nake cewa shine, mai yasa yake kin tattaunawar shine ba kufi'in tattaunawar bace.
Eh, na kamar za mu sauka kan topic, ya kuri.
Ba kufi'in ta bace kwata kwata. A nan shafin ya zauna da Sheikh Munir, wanda har yau ana bin shi bashi.
Haka.
A nan shafin ya zo akan baitoti guda huɗu kacal zai ja, wanda abokin mu Sheikh Junaid ya zo a nan shafin sai dai mai gyara 11 a gabansa, ya gagara ya gyara.
Shek, ya kuri, mu tsaya kan topic, ya kuri, ya kuri.
Gyara ba kufi'in zama da Dr. Shatima Almiskin ba ne.
Eh, mu tsaya kan batun na Dr.
Ya isa ya ɗauki shafin ya biya.
Shatima, ya kuri. Eh, mu tsaya kan na Dr. Shatima.
In ya isa, in ya isa, in ya isa, ba kufi'in zama da Dr. Shatima Almiskin ba ne yasa ba zai cika sharuɗa ba. Amma in ya isa ya ɗauki shafin ya biya, kuma in ya biya wannan shafin, abu ɗaya ne, za a zo da shafin a nuna ta ba duniya mu saurare ta mu ji ta, mu za mu sa masa hannu, sannan mu tura shi wajen Sheikh Munir ya biya bashin da har yau neman sa yake a wannan shafin, wanda ya kamata wannan abin har yau wannan shafin Rasulul Amin ta kwakulo shi duk inda ya je, wanda sharadi aka yi na cewa sai an yi zaman nan, har yau ya gagara ya je zauna. To na menene girma kuma da zai cewa yana hankoran irin wa'inda ana musu kallon hujja ce a musulunci, wanda mahaddacin Qur'ani ne, Bukhari, Muslim, kai kuma ko arba'un hadis din zaka ja sai ka yi gargar. Saka sarki, abin da nake so faɗa
To, amma shek, ina na fahimci haka.
ina jinka, ina jinka, ina jinka.
Very good, very good, shek. Shek, kana ganin wannan zama wuri biyu ne. Abu biyu ne kawai zai sa a yi wannan zama. Dr. Shatima ya amsa kira. Haka shi ma Malam Musa shi ma ya amsa kira. To har suka amsa kira, Dr. Shatima ya sa sharaɗi, shi ma Malam Musa shi ma ya sa sharaɗi. Dr. Shatima sharaɗinsa shi ne wai Malam Musa ya fito ya zo ya karanta. Malam Musa kuma ya ce wai a'a, ai haka ba taɓa yi ba. Saboda lalle in da a yi zama, in dai zama za a yi, to ya kamata filin dagan ya kamata ya kawo maganar da ake tugumansa ya karanta. To amma a ce wai ya karanta sannan ya zo bayan ya zo a yi zaman, in ji shi wai ba taɓa shi ma sharaɗin shi. To kana ganin malluma biyun nan shi ɗaya ya sauka kan sharaɗinsa sa'an nan a samu a yi wannan zama. To amma kai kana ganin cewa a ɓangaren Shatima, Dr. Shatima zai janye wannan sharaɗin da shi ma ya saka, saboda Malam Ali da ya zo ya nuna cewa bi ma'ana farko ka duba kan da Dr. Shatima ya zauna da Malam Yusuf, yana da courage irin zaman da ya yi. Sannan kuma da ya ce aje a kamo masa Malam Musa, ya yi magana ne guda.
Da a gabansa ya gagara ya gyara.
Shek, ya kuri, mu tsaya kan topic, ya kuri, ya kuri.
Gyara ba kufi'in zama da Dr. Shatima Almiskin ba ne.
Eh, mu tsaya kan batun na Dr.
Ya isa ya ɗauki shafin ya biya.
Shatima, ya kuri. Eh, mu tsaya kan na Dr. Shatima.
In ya isa, in ya isa, in ya isa, ba kufi'in zama da Dr. Shatima Almiskin ba ne yasa ba zai cika sharuɗa ba. Amma in ya isa ya ɗauki shafin ya biya, kuma in ya biya wannan shafin, abu ɗaya ne, za a zo da shafin a nuna ta ba duniya mu saurare ta mu ji ta, mu za mu sa masa hannu, sannan mu tura shi wajen Sheikh Munir ya biya bashin da har yau neman sa yake a wannan shafin, wanda ya kamata wannan abin har yau wannan shafin Rasulul Amin ta kwakulo shi duk inda ya je, wanda sharadi aka yi na cewa sai an yi zaman nan, har yau ya gagara ya je zauna. To na menene girma kuma da zai cewa yana hankoran irin wa'inda ana musu kallon hujja ce a musulunci, wanda mahaddacin Qur'ani ne, Bukhari, Muslim, kai kuma ko arba'un hadis din zaka ja sai ka yi gargar. Saka sarki, abin da nake so faɗa da Ina jinka, ina jinka, ina jinka.
To, amma shek, ina na fahimci haka. Very good, very good, Sheikh. Sheikh, kana ganin wannan zama wuri biyu ne. Abu biyu ne kawai zai sa a yi wannan zama. Dr. Shatima ya amsa kira. Haka shi ma Malam Musa shi ma ya amsa kira. To kaga suka amsa kira, Dr. Shatima ya sa sharaɗi, shi ma Malam Musa shi ma ya sa sharaɗi. Dr. Shatima sharaɗinsa shine wai Malam Musa ya fito ya zo ya karanta. Malam Musa kuma ya ce wai a'a, ai haka ba taɓa yi ba. Saboda lalle in da a yi zama, in dai zama za a yi, to ya kamata filin dagan ya kamata ya kawo maganar da ake tugumansa ya karanta. To amma a ce wai ya karanta sannan ya zo bayan ya zo a yi zaman, in ji shi wai ba taɓa shi ma sharaɗin shi. To kana ganin malluma biyun nan shi ɗaya ya sauka kan sharaɗinsa sa'an nan a samu a yi wannan zama. To amma kai kana ganin cewa a ɓangaren Shatima, Dr. Shatima zai janye wannan sharaɗin da shi ma ya saka, saboda Malam Ali da ya zo ya nuna cewa bi ma'ana farko ka duba kan da Dr. Shatima ya zauna da Malam Yusuf, yana da courage irin zaman da ya yi. Sannan kuma da ya ce aje a kamo masa Malam Musa, ya yi magana ne with courage. To amma ya a nan kuma ake son shi an sa wannan sharaɗi, ai gara Dr. an janye wannan sharaɗi ai zaman. Amma ya ka gani na haka? Na'am.
Sarki,
Na'am.
wato abin da nake so in faɗa shi ne, ai wato babu wajen alaƙa ne da kwatantawa.
Eh.
Sheikh Shatima bai ma san wane ne yake magana ba na farko kenan.
Mm. Mm.
Kalmar sharaɗi ko a firamare ne in za a tattauna, kamar yadda na ji ɗaya daga cikin uwa yana kwatanta misali wai jarabawa ba a saka wani doka kawai in an baka ji ai akwai instruction. Wanda dai ya je boko din ma akwai instruction, akwai read the passage.
Mm.
Abinda za a baka wanda da a ɗauko, wanda za a baka a ce ka karanta tukunna dan a san cewa za ka ma iya ganewa kafin ka amsa tambaya. Dole sai ya yi reading din passage ɗin nan, ya karanta a saurara a gan wani irin mustawa yake kai
Mm. Mm.
kafin nan tukunna a ce ya zo a yi wannan zama da shi. To amma zama ne ma wanda wato kamar rijiya mai gaba dubu ne da kan fako na dutse.
Mm.
Babu wani misali, wani alama na kwatance wanda suka kai bayani ma wa Sheikh Shatima ga wani yayi magana akan ka, ba su san mustawar wanda ya maganan ba ne. Mu na ce maka ga nan Sheikh Junaid, ga Sheikh Munir.
Eh, Malam Nasir, don Allah, Malam Nasir, kana kaucewa kan topic, ya hankuri, ya hankuri, na fahimce ka.
To menene topic ɗin ku zaki? Menene topic ɗin?
Eh, topic shine na zaman, batun sharaɗin da aka saka. Cewa Dr.
To manzon Allah yana cewa al-muslimuna ala shurutihim, sarki zaki.
Tima wai she na'am.
Al-muslimuna ala shurutihim.
Mm. Na'am.
Musulmai suna kan sharadin su.
Haka.
Sharadin nan na farko shine yayi gigiwan cewa zai zauna da Dr. Shatima. Gigiwa yayi, ya ce zan zauna da Dr. Shatima.
Oh, shi ya fara cewa zai zauna da Dr. Shatima.
Shine ya faɗa haka.
Okay.
Shi yana gabatar da karatu wanda Sani Rijiyar Lemo ya gudu a karatun.
Mm. Mm.
Wanda shi da kansa sai zo ya tari karatun ya ce zai zauna.
Mm.
Wanda yana nuna kafsu wanda suka je suka ce an wakilto shi, za Allah ta wakilta shi zai zo ya zauna.
Mm.
Sai ce to tun da yana son zama ga shi nan ya biya shafi kawai a wuce wajen. To wai na menene kake tsoron karanta larabci? Na menene? Yanzu wannan da an ce mukabalan da larabci za a yi kuma da yaya kenan? Idan an ce da larabci za a yi mukabalan nan ya kenan?
Masha. Mm.
Kaga kawai ka biya shafi kawai ya zama tashin hankali. Shi yasa nake kwatanta abin da ya gabata a nan shafin. Wannan ba abu ne wanda ya buya ba, karatu ne a wannan shafin, ya kamata a ɗauko a buga mana karatun nan. A nan shafin dai an zo da karatu akan Shehu Ibrahim, har yau an daina karatun nan saboda me yasa?
Masha.
Kawai karatun jan bakin ba zai yi ba. To ya za a iya ɗauko wannan shafin yanzu ya karanta? Ni abin da nake so in faɗa maka, shi sharaɗin da ya zo ya kawo abu ɗaya ne yasa ya kawo wannan sharaɗin.
Mm.
Ya san ba zai iya jan bakin ba, shi yasa shi kuma sai ce sai an je wajen.
Mm.
Sarki zaki, ka kula da abu ɗaya. Sarki zaki, kana saurara na?
Mm. Eh, ina saurara, amma shan yana nufin cewa wai abin da zai zo ya karanta nan, shi ne sharaɗin da aka saka masa in ya zo wurin filin dagan, shi ne abin da kuma za a tattauna kai.
Ta yaya zai iya tattauna, ta yaya zai iya karanta a filin dagan? Mu a gaban mu ma bai iya karanta ba. Abinda nake gaya maka kenan, sarki zaki. Ai wannan faki da shi ila yobe.
Okay.
Abinda nake so sanar da kai shine, wato ba yanda za a yi kawai a zo za a yi tafiya, kai a zo kowa ya zo da passport din shi da a shiga jirgi.
Masu jirgi ba su san da kai ba, sai ka ce ai ka biya passport, sai na naka, sai ka zo da shi ka nuna tukunna, sai abin ka wuce ka je ka shiga jirgi. Amma abin da nake so in sanar da kai, Sarki Zaki, na ƙarshe shine shi wannan zamantakewar da ake cewa za a tattauna, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
Okay. Na'am.
Tun yanzu kana gani irin zage-zage ya biya din, yanzu ya yi zama ya fi zama 13, ya yi zama ya fi zama 13, zama sama da 13 nan da ya yi, yau ya fito, gobe ya fito, a yanke. Ai inda yana son zaman da ya yadda da kansa da tuntuni ya biya shafin an wuce wajen. Yau kwana nawa ne, Sarki Zaki? Yau kwana nawa ne?
Okay, wato ba za a yi zaman ba she ya cika wannan sharaɗin kenan.
To ai abin da ya sa bayan da za a san mustawar maganar da yake yi, shin ma ya san Ibn Taymiyyah kafin ya zo ai magana akan shi? A ce shafi kawai ka gagara karantawa kawai dan jan larabcin, ka ja larabci ka ja bakin ka fassara, ka ja larabci ka ja bakin ka fassara, kawai fa abin da aka ce kenan. Amma akan wannan yau kwana nawa?
Okay.
Kwana nawa? Kuma ka sani cewa, Sarki Zaki, ka fahimce ni. Wannan zama da za a yi tana hannunmu ne.
Na'am.
Tana hannunmu ne saboda mu ne muka san shi. Dokta bai san shi ba. Abin da ya sa muka sa ido ma wannan zaman shine mun zaci cewa zai yi wani ƙoƙari ya zauna ya iya biya wannan shafin, sai mu ce to alhamdulillah, ko yaya ne za a tsamo wasu. Amma tun yanzu kana ganin zage-zagen da yake ta yi, dakta ma bai ma san shi ba, bai san ma ya yake ba, amma zage-zage har da kazzabo al'ashir alkaza, zan yi kaza, zan yi kaza, ba haka ake yi ba.
Okay, shekara gani zage-zagen yana iya zai iya hana zaman ko zage-zage ko.
To ya za a yi zage-zage za a zauna a yi?
Ah, sam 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 sam.
Ai ba tashanci aka zo ba, Sarki Zaki, shafin ka ba tasha bace.
Insha Allah, ba insha Allah ba za an duba, ba za a yi zage-zage ban Allah ya yarda, in ma an yi ba za a yi zage-zage ba insha Allah.
Amma zage-zage Ka gani?
In aka
Sunan annabi ne fa, rasulun aminun. Amma a zo ana ta zage-zage yanzu daga ranan inda zan sauko da odiyon da abubuwan da ya dinga yi, wala dan ɗauko maka zagi kala-kala, har da tujal, kazzabi, al'ashir, duk yana yi ne domin yadda za a yi a fusatar da abin a mai da shi zagi. To shi shek ba ruwansa da wannan zage-zagen, kawai biya shafin zaka yi, kuma in ya biya mu za mu yi makin.
To masha Allah, masha Allah, mun gode, mun gode.
Ko yau aka haife shi za a yi zama da shi, kawai aka haife shi. Allah ya taimake mu.
Masha Allah, mun gode, mun gode. Jama'a, za mu ɗauki kira biyu, ku yi haƙuri saboda lokacinmu na zaman karatu ya kai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola. Eh, kola.
Da ba kamar ta. Mai da